Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulman duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan Maryam Abdulaziz ta wallafa shi, wacce kuka fi sani da Mai Ƙosai. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin natsuwa Gwaggo ke kwantarwa da Nuriya hankali har aka samu ta tsagaita da kukan da take yi. Ummi kam kasa cewa komai ta yi, domin an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mayar da shi wasa. A haka suka baro gidan yarin kowanne zuciyar babu daɗi. Ko a mota ma Munira ce ke sake tausar Nuriya. Nasir kwance kan gado sosai ya faɗa cikin zurfafan tunani. A yanzu burin shi na auren Nuriya ya cika, sai dai baffanta ya ƙi amincewa da auren shi kam. Har ga Allah baya jin zai iya sakin Nuriya tunda har ya aure ta. Abu ɗaya ke son yi shine ya gano waɗanda suka yi wa Baffan haka, amma sam Baffan ya ƙi yarda ya bayar da haɗin kai. Ta ina zai soma? Ta ina ma zai fara da wannan damammiyar cakwakiyar? Mutane sam ba sa jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ɗau tsawon mintuna a haka kafin ya miƙe ya faɗa bayi. Ya yi wanka, shiri ya yi sosai, ya je ya yi wa Ummi sallama, ya nufi hanyar gidan su Nuriya. Nuriya kam tun jiya ta kasa cin komai, burinta bai wuce a ce Baffa ya yarda da aurensu ba, amma shi sam ko kaɗan ya ma ƙi sauraron su. Yanzu ta wace iriyar siga za ta ɓullo masa domin ya amince da aurensu har ya bayar da haɗin kai wajen binciken da yayan nata zai yi domin kuɓutar da shi? Tana haka wayarta ta yi ƙara, sunan da ya bayyana saman kan fuskar wayar tata ya sanya murmusawa, kana ta ɗaga tare da ƙarawa a kunnenta na hagu. "Ok, ga ni nan yaya," ta ce tana mai miƙewa tsaye. A tsaye ta tarar da shi jingine jikin motarsa. Kallonta kawai yake yi ko ƙiftawa babu. Murmushi ta yi kafin ta gaisar da shi. "Ina fatan dai baki azabtar mini da kanki da kuka ba," ya ce da ita. Tuni annurin da ke wanze saman fuskarta ya kau. Take zuciyarta ta raunata, muryarta a raunace ta ce, "Ta yaya zan iya kare kaina daga wannan azabtarwar? Sanin kanka ne ba zan iya hana hawayen idaniyata zuba ba har sai ranar da Baffa ya aminta da aurenmu. Kin ga, calm down mai, insha Allahu da izinin Allah sai Baffa ya yi alfahari da kasancewarmu inuwa ɗaya. Burina ni yanzu bai wuce na gana da shi ba, na ji ta bakinsa kan al'amarin." Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Jira ni na shiga ciki na fito, sai mu je wajensa ko?" Ba tare da ta ji amsarsa ba ta yi gaba, ba ta wani jima ba ta fito suka shiga cikin motar sai wajen Baffa. Ko da suka isa ba su wani jima ba sai ga Baffa ya iso gare su. Bayan sun gaisa ne Nuriya ta dunƙushe gabansa tare da kamo hannayensa biyu, kana ta ce, "Na sani Baffa, a matsayina na 'yarka na saɓa maka domin na yi abin da sam ba da izininka ba ne. Amma ka sani ya kai Baffana, wannan ɗin duka ƙaddara ta ce Baffa. Na rantse maka da girman Allah ba na yi hakan ne don na tozarta ka ba ko na nuna ba ka isa ba. Ni ba na yi hakan ne domin faranta ranka da ƙuntatawa zuciyar waɗancan mayaudaran. Ka sani cewa kai Baffana ba abin da su Idrisu ke so a wajenmu face duniya, domin ko lokacin da ka faɗa cikin wannan ƙaddarar sai suka juya mana baya." Nan ta kwashe komai ta sanar masa tsakaninsu da su Idrisu ɗin. Baffa, babu wanda zai so 'yarka.
Ya kuma zauna da ita da gaskiya face Yaya Nasir. Ba wai ina faɗin hakan ba don kawai ina son sa, sai dai kawai don ina so ka san gaskiyar komai. Don Allah Baffa, ka yarda da ni, ba zan taɓa sanya ka zubar da hawaye ba. Haka Yaya Nasir ba zai taɓa ƙuntata zuciyarka ba. Wallahi azim Baffa, ba ƙaunar mu suke yi ba, domin su ne mutanen farko da suka kira mu da masu shan jini. Ta yi shiru tana jiran jin amsar da Baffa zai bata, sai da ya yi ɗan jim kafin ya kai dubanta gare ta ya ce, "Tashi ki zauna." Ta kalle shi idon cikin ido yayin da shi kuma ya sake maimaita mata. Babu musu ta miƙe ta zauna kamar yadda ya umarce ta. "Na ji duk abin da kika ce, na kuma amince da Nasir ya ci gaba da zama a matsayin mijinki." Ba ta san lokacin da ta rungumo baffan nata ba saboda tsananin daɗin farin cikin da ya lulluɓe zuciyarta. Nasir kuwa da ke gefe sai da ƙwalla ta zubo masa saboda daɗin kalaman Baffa da ya ji. A hankali Baffa ya janye ta daga jikinsa, ya kai dubansa kan Nasir da ke zaune yana goge ƙwallar da ta tarar masa cikin kurmin idonsa ba tare da sanin cewa Baffa ya ga abin da yake yi ba. Ya yi saurin kawar da hakan dalilin ambatar sunansa da Baffa ya yi. Ya motsa kusa da su kamar yadda Baffan ya umarce shi. Baffa ya kamo hannunsa ya haɗa da na Nuriya kana ya ce, "Ko bayan raina ba na so Nuriya ta sake zubar da hawaye. Don Allah ka riƙe mini ita amana." "Insha Allahu Baffa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi," cewar Nasir. Sai da Nasir ya yi wa Baffa wasu 'yan tambayoyi kafin su baro gidan yarin. Zuciyar kowa cike da tsananin farin ciki da ya kwame su. Cike da murna, farin ciki mara misaltuwa suka koma gida yayin da Nuriya ke jin tamkar ta zuba wa ruwa a ƙasa ta sha. Tabbas kowa da tasa irin ƙaddara. Ga dai tata a yadda ta zo, yadda ba ta samun komai sai da ta sha wuya, ba ta iya cin galaba a kan komai sai ta cinye wasu jarabawoyi. A yau kam ta gode Allah babu daɗi da ya sa ta tsallake wannan ƙaddararta. Wayarta ta ɗauka ta kira Munira ta ce ta zo akwai labari. Sai da ta yi sallah ta ci abinci sannan Munira ta shigo gidan su Nuriya. Hararata ta yi kana ta ce, "Yarinya kin makara tun da kika yi jinkiri." Dariya Munira ta yi kafin ta ce, "Please sorry, don Allah ba ni na sha, wallahi na ƙagu tun sa'ilin da kika kira ni jikina ke ta tsuma saboda na ji yadda kika yi mini magana. You are so happy." "Albishirinki yarinya, goro," cewar Munira. "Baffa ya amince da Yaya Nasir, in fact ma ya aminta da aurenmu." "Dan Allah da gaske kike?" Munira ta tambaye fuskarta cike da farin ciki. "Wallahi da gaske nake miki," cewar Nuriya. Tuni Munira ta rungumo Nuriya sai suka fashe da kukan farin ciki. A yadda yake sanarwa da ummin nasa daɗin labarin da ya auko gare su sosai ta nuna murnarta ba sai ka tambaya ba, domin labarin zuciya a tambayi fuska, don ƙarara fuskarta ta bayyana da tsantsar farin cikin jin labarin. "Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin haka Nasir, na jin daɗi sosai, kuma haƙiƙa ina so ka riƙe mini Nuriya tsakani da Allah kamar yadda mahaifinta ya roƙe ka. Ni ma zan roƙe ka, ba na so ka sake bari ta zubar da hawaye don Allah. Idan har ka zalunce ta ban yafe maka ba, domin ina jin ta a raina da zuciyata sosai fiye da kai." "Insha Allahu babu abin da zai same ta, wannan alƙawari ne na ɗauka muku." "To Allah ya yi muku albarka," cewar Ummi. "Amin Ummina," faɗin Nasir kenan. "Yaushe ne za ta tare Ummi?" Ya yi tambaya yana sosa ƙeyarsa. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sabon littattafanmu a nan gaba. Mun gode.